Ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan kowa na lafiya. A bidiyon namu na yau zai yi bayani ne akan yadda za ka yi verify ɗin account ɗinka na Wcoin. Duba da sun ce idan mutum bai verify ɗin account ɗin shi ba, ko kuma bai cika wasu ƙa'idodi ƙwara biyar wanda zan yi a faɗa a wa'innan bidiyon ba, to baya ɗaya daga cikin wa'inda zai samu wannan token ɗin na shi Wcoin. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ku mance da subscribing da liking da sharing wannan bidiyon, sannan ku faɗa min ra'ayinku a comment section game da wannan bidiyon. Zan faɗa abubuwa ƙwara biyar game da abubuwan da Wcoin suka ce idan baka cika su ba, a baka ɗaya daga cikin waɗanda za su samu wannan token ɗin. Idan muka koma ɓangaren page ɗinsu na, ko kuma ce community ɗinsu na Telegram, za ku ji maganganun da suka yi a yau ɗin nan, a yau 3rd September kenan, 3rd October kai. Idan muka zo za ku sun ce sun yi new message akan cewa a da su yi listing ɗin Wcoin, snapshot ɗin shi kenan on 27 October. Suka ce "We will take snapshot of all met profile." Za su yi snapshot na kowane account. A kamar da ku sani, sun yi maganganu masu yawa a cikin wannan news ɗin nasu, kamar da suke faɗa, suka ce "Hurry up and gather your Wcoin from all sources because after the snapshot it may be too late." Suka ce a ka yi sauri ka yi gathering ɗin Wcoin, ka samu ka haɗa Wcoin da yawa, ka tara su daga kowane fanni, misali ta hanyar task, ta hanyar inviting, ta ko'ina ka samu ka tara Wcoin kafin su yi snapshot, saboda idan sun yi snapshot zai zama kayan latti, ba za ka samu ka tara su da wuri ba. Abu na biyu kuma, idan muka zo ta ƙasa za mu ga maganganun da suka yi a nan wurin, inda suke cewa abubuwan da ya kamata ka tanada kafin su yi wannan snapshot ɗin. Suka ce "Your account should be verified", number one kenan. Kamar yadda na faɗa muku, account ɗinka dole ya zama verify. A cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi verify ɗin account ɗinka kafin mu gama wannan bidiyon. Abu na biyu kuma suka ce your TON wallet must be connected. Ka tabbata ka yi connecting ɗin wallet ɗinka na TON. Ka tabbata ka yi connecting wallet ɗinka na Tonkeeper. Abu na uku kuma suka ce "Complete daily task 10 days." At least a cikin kwana 10 ka yi completing ta a days, ka tabbata ka yi kwana 10 kana yin tasks. Ka tabbata ka yi kwana 10 kana yin tasks. Abu na huɗu kuma suka ce more than 10 stake, 10 days stake, 10 stake should be claimed. Dole sai ka at least ka yi staking ƙwara 10, ka tabbata ka yi staking ƙwara 10. Sannan suka ce regular task activities, ka tabbata ka yi wasu tasks da yawa da activities met wanda ake a ciki, irin su joining Telegram da watching videos da dai sauransu. So abu biyu ne masu ruɗarwa a cikin wannan bidiyon, ko kuma in ce a cikin wannan maganganun da suka yi, shine a wannan verify ɗin da kuma wannan complete more than 10 staking should be claimed. Dole sai kana da 10 staking, kuma staking kun ga yakan ɗan ɗauka lokaci. So a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi samu staking na kwana 10 a cikin sati ɗaya, ko kuma in ce a cikin kwana 5 kacal kafin a yi wannan snapshot ɗin na shi Wcoin. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ku mance da subscribing da liking wannan bidiyon da sharing ɗinsa. Na gode. A ƙarshe kuma suka ƙara cewa, suka ce "Important they hire your above mentioned indication." Suka ce a ƙarshe suka ƙara da cewa za ka iya staking ko nawa kake da shi, za ka iya staking. Kar ka damu da cewa wai idan an yi listing ko kuma idan an yi snapshot naka na cikin staking. Sun ce babu matsala, ko da naka na cikin staking, za su yi amfani da wannan stake ɗin su fito maka da shi, su yi maka aiki da shi wurin yin wato snapshot. Wa kamar yadda kuka sani, gashi nan sun gama magana, suke magana akan "You can stake without limitation." Kar ka damu da iya adadin da za ka yi staking, babu matsala. Ko da an gama an yi claiming, lokacin snapshot yayi, naka na cikin staking, wannan bai da matsala, za su yi counting har da shi. So idan muka dawo kuma cikin Wcoin ɗin, za mu dawo cikin Wcoin ɗin yanzu in nuna muku yadda ake wannan verify ɗin, yadda za ka yi verify ɗin account ɗinka da ma yadda za ka yi wasu abubuwa a ciki. Yauwa, kamar yadda kuka sani, bayan mun dawo cikin Wcoin ɗinmu, zan nuna muku yadda za ku yi ainihin verification na shi wannan Wcoin ɗin. Abu na farko da za ka yi shine za ka zo ɓangaren nan inda aka sa wallet, alamar wallet daga can sama kenan, gashi nan. So ka tabbata in kana so ka yi verify ɗin nan, ka tabbata ka zo ɓangaren wallet. Kamar yadda kuka gani, gashi nan wannan account ɗin an riga an yi verify ɗina. So abin da za ka yi shine za ka zo ka yi connecting wallet. Za ka ga an sa connect wallet. Idan ka taɓa zai kai ka direct Tonkeeper ko My Ton wallet, duk wanda kake aiki da shi. In Telegram wallet kake aiki da shi, sai ka yi using da shi. Kana taɓa kai zai yi verify, ka sa pin da sauransu. Already account ɗinka zai automatic zai verification, zai nuna maka yayi verify. Amma yakan iya yiwuwa bayan ka yi connecting ɗin bai nuna maka, ya ƙi nuna maka yayi verify. So abin da zai sa ya ƙi nuna maka yayi verify abu biyu ne zuwa uku. Shine idan ba ka yin wannan tasks ɗin, misali in ka zo wurin task ɗin nan, idan ka lura akwai tasks da yawa da ya kamata mutum ya zo ya yi, gashi nan wannan irin Join their community, follow them on YouTube da sauransu. Ga su nan task kala kala, za ka iya zuwa ka yi su gaba ɗaya. Sannan akwai wani update shi ma a cikin shi wanda ya kamata a ce mutum na yi idan har yana so ya zama ɗaya daga cikin wanda za su samu wannan garaɓasa. Idan ka zo wurin boost ɗin nan, akwai inda za ka yi boosting da sauransu, ka sai wannan waƙa ɗin in baka siye shi ba. Sannan akwai W skin, za ka iya zuwa ka canza skin duk wanda kake so, kuma ya kamata ku siya skin. So abu na biyu kuma, yadda na ce muku, hanyar da zan nuna muku yadda ake wannan staking ɗin, kuma yadda mutum zai yi staking cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Kamar yadda kuka sani, sun yi magana akan cewa mutum ya yi staking at least ƙwara 10 kafin a yi snapshot. Kuma ai kun ga lokaci ya ɗan zo kusa wanda mutum bai da wani isasshen lokaci da zai yi wannan. So abin da mutum zai yi shine zai zo ɓangaren nan staking. Idan ka zo ɓangaren staking ɗin nan kamar haka, kun ga muna da option na staking ƙwara uku. Kowa na da option na staking ƙwara uku. So abin da za ka yi shine sai ka taɓa wannan stake ɗin, misali wannan stake ɗin. Idan ka taɓa stake, sai ka taɓa stake ɗin, sai ka taɓa 3 days. Kun gane? 3 days, ka yi na 3 days only. Sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, sai ka taɓa 25% na coins ɗinka. 25% na coins ɗinka, 25%, sai ka taɓa continue. Bayan ka taɓa continue, sai ka taɓa stake. So bayan ka yi wannan, sai ka ƙara dawowa nan wurin, sai ka ƙara taɓa stake, sai ka ƙara taɓa 3 days, sai ka ƙara taɓa 25%, sai ka ƙara taɓa continue, sai ka ƙara taɓa stake. So kun ga already yanzu na yi staking ƙwara uku. So bayan kwana 3 na sai yanzu in ƙara yin haka. Kun ga ina da staking ƙwara shida. Sannan bayan kwana 3 na zo na ƙara yi, ina da staking ƙwara tara. Kun ga na kusa kai 10 kenan. So wannan shine hanyar da zaka samu staking ƙwara 10 a cikin kwana 9 ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da kuma ka yi dogon wani wahala ba da sauransu. So wannan shine hanyar da na ce da nuna muku. Already na nuna muku yadda ake verify, sannan kuma na nuna muku yadda mutum zai yi shi wannan staking ɗin. Sannan kuma a ƙarshe zan ƙara nuna muku kuma abin da mutum ya kamata idan ya zo ɓangaren wannan mates ɗin, kamar da suka yi magana, sun ce magana akan mates. So already ya kamata in ka zo akwai inviting da ake yi, ka samu at least ko mutum ɗaya ne ka inviting. In ma baka da wanda zaka inviting, kar ka damu kanka, amma dai da so samu ne ka inviting. Sannan idan muka dawo ta ɓangaren nan kuma shi ma a baya, in muka dawo ta ɓangaren nan, akwai WAI da ake sawa, wasu ba su san shi ba. Idan ka yi clicking akai, kwanaki na yi bidiyo akai, idan ka yi clicking akai zai baka option kamar haka. Kai in sabon zuwa ne, zai zaka ta tattaɓa nan har ya kai ka direct zuwa wurin nan. Idan ka zo sai ka taɓa nan wurin, sai ka taɓa claim naka, za ka ga ya sa maka start in dai baka taɓa yi ba. So kullum duk bayan awa 8 ne, na mance ko 6 ne, za ka ringa zuwa kana claiming kamar yadda kusan ana claiming na sauran farming irin su Time Farm da sauransu. So wannan shine abubuwan da mutum ya kamata ya la'akari da shi a cikin W coin kafin a yi snapshot. Insha Allah idan aka samu wani update zan sanar da ku. So adadin da nake cewa wassalamu alaikum, kada ku manta da liking da.